ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Na'am.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من ديرهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية.
Allahu akbar.
العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام. فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد, فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة.
نعم.
تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Ashama.
Na'am.
A cikin wannan katafariyar ƙasa ta Ghana. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Kamar yadda babban shehu malami Malam Abubakar Muktar ya faɗa, makasudin shigowar mu ƙasar Ghana a wannan karo, kamar yadda shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyinmu na Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya jagoranto mu shine domin zuwa mu gabatar da ta'aziyya na rasuwa da aka yi ta Alhaji Hassan Akara. Bawan Allah nan da ya gina mana kwaleji ta kimiyyar lafiya, kuma irin da ta farko da musulmi ya gina a cikin wannan ƙasa ta Ghana. Muna addu'a Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Iyalansa Allah ya ƙara ba su juriya da haƙuri.
Amin. Amin.
Tun lokacin da aka yi rasuwa muna ƙasa mai tsarki, shugaba ce in Allah ya amince muka dawo zai taso ya jagorance mu mu zo, ya ce da kansa yake so ya zo ya wannan ta'aziyya saboda hidimar da wannan bawan Allah ya wa addinin Musulunci. Kamar yadda Sheikh Muhammad Umar Ashama ya ambata, a halin yanzu mu alaƙar mu da kowa shine Islam. Yan uwantakar mu da kowa shine Islam.
Na'am.
Babanmu Islam.
Na'am.
Uwarmu Islam. Ƙabilarmu Islam.
Islam.
Garinmu Islam. Ƙasarmu Islam. Islam, Islam, Islam. Abil Islamu la abali siwahu idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimi. Lokacin da suke alfahari da su ‘yan ƙabilar Tamim ne, su ‘yan ƙabilar waye ne, wane ne kakanninsu, wane ne kakansu, wane ne babansu, to mu Musulunci shine babanmu, babu da wani baba ban da shi. Duk mutumin da yawa addini na hidima, to sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi mu kuma wajen girmama shi.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Yanzu nan Sheikh Abubakar Muktar ya gabatar mana da wa'azi akan ladubba da ake so musulmai su siffatu da su bayan an yi mutuwa. Allah ka ba mu ikon siffatuwa da wa'annan ladubba.
Amin.
Sanda tamu za ta zo, domin dole wata ran za ta zo.
Allahu akbar.
A Najeriya 'yan bidiya yau a ce Kabiru Gombe ya mutu murus, gobe a ce mota ta yi kule-kule makiya da shi, jibi a ce an kankare namansa a jikin kwalta, gata a ce ya rikide ya zama biri.
Idan an faɗa cewa ya mutu, Ahlus sunna sai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi wata ran za a ce ya mutu, kuma ya mutu kenan muru, sai dai ka da shi a filin alkiyama.
Allahu akbar.
Mala Abubakar Giro Argungu mai gida, an yi ta irin wayannan maganganu. Ya ce ku yi haƙuri, ran da zan mutu kuna nan za ku ji an ce na mutu, kuma da gaske na mutu.
Allahu akbar.
Ranar ta zo ko bata zo ba?
Ta zo.
Ta zo. Ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To ba mutuwa ce dama ke da ban haushi ba, ka mutu cikin bid'a shine yake da tashin hankali. Malaman sunna mun ga gata da Allah madaukin sarki yake musu. Mun ga gata da Allah yake musu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano
Akbar.
ya mutu a masallaci ranar Juma'a, yana cikin tsarki da alwala, yana cikin sallah, sallar ma ta asuba, asuban ma bayan ya dago daga sujada.
Allahu akbar.
Kuma Allah ya azabta shi da shahada. Allah ka gafarta masa.
Amin.
Ai wannan gata ne.
Sai.
Shi yasa Farfeso Muhammad Sani Rijiyar Lemo yake cewa a alama kanataka ilahul akbaru fan'im bidibi jiwarihi ya Ja'far. A ciki sai ke cewa qataluka fi baitil ilahi musalliyan tatlu min az-zikri al-hakimi tuhabbiru tatlu min al-ma'arij kay taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru.
Allahu akbar.
Yace wannan mutuwa ta daga darajar ka ne. Kai farin ciki da maƙwabtaka da Ubangiji ya kai Ja'far. Sun kashe ka a cikin ɗakin Allah kana sallah, kana karanta Alƙur'ani mai girma, kana rera shi, kana gunji speak, masallaci na ɗauka. Yace tatlu min al-ma'arij, kana karatu a suratul ma'arij. Domin Malam Ja'far raka'a farko da yayi a sallar da aka kashe shi, raka'ar da bai cika raka'a ta biyu ba, Ya karanta suratul ma'arij ne daga farkon surar har ƙarshen surar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ana gaba dan karanta mana sura kaɗan.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Sala sa'ilun bi'adabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij.
Na'am.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Sai ce me?
فاصبر صبرا جميلا.
Saboda me?
إنهم يرونه بعيدا.
Alhali
ونراه قريبا.
Yace tatlu min al-ma'arij, kana karanta suratul ma'arij saboda me? Kai ta kula lana, domin ka gaya mana fasbir sabran jamilan lan yafuta al-abjaru. Sura da yake karantawa kamar tana gaya wa Malam Ja'far zai mutu. Allah yake cewa fasbir, kayi haƙuri, sabran jamila, haƙuri mai kyau, haƙurin da babu raki a ciki. Innahum, lalle su a lokacin ga sunan suna haurowa da bindigogi, za su zo su kashe shi.
Allahu akbar.
Suna ganin lahira kamar ba za ta zo a rama masa ba. Yarawnahu ba'ida, suna ganin ranar nan ta kiyama da ake magana a kanta nesa take ba kusa take ba. Allah ya ce wani rahu qariba, mu ko muna ganin ranar kusa kusa take. Wani gata ne dan adam Allah zai masa kamar ya irin wannan mutuwa? Akwai wani babban malami na bid'a a Najeriya yake cewa wallahi ya yadda Wannan bawan Allah shahidi ne.
Allahu akbar.
Akwai wani babban mutum da na sani, kasurgumin mai arziki, kuma mahaddacin Alƙur'ani mai girma, kuma ba ɗan izala ba ne, yake cewa da za a ce ya ba da dukkan abin da ya mallaka a duniya, Allah ya azurta shi da irin wannan mutuwar, ya ce wallahi a shirye yake bayar Allah ya azurta shi da wannan mutuwar.
Allahu akbar.
An samu gata ko ba samu gata ba?
Ba.
Saboda me? Saboda wannan sirri na wannan sunna da ake karantarwa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Kun san wani abin da zai ba ku sha'awa? Ba Malam Ja'far kadai Allah ya irin wannan gatan ba a malaman sunna. Malam Abubakar Husaini lokacin da zai rasu ya yi limancin sallar asuba yau, ya yi darasi bayan sallar asuba, ya yi limancin sallar azhar, ya yi darasi tsakanin azhar da la'asar, ya jagoranci sallar magariba a Hotoro, ya yi darasi tsakanin magariba da isha, ya tashi washe gari ya jagoranci sallar asuba da sallar zuwa mutuwarsa ba a samu awa ɗaya ba Allah ya karɓe shi.
Na'am. Allahu akbar.
Malam Abba Aji ya je ƙasa mai tsarki, mun yi aikin hajji da shi, aka tsaya Arfa, ya dawo aka yi zaman Mina da shi, ya dawo Maka, ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa. Annabi ya ce wanda ya irin wannan hajjin, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah zai gafarta wa mutum zunubi kamar yadda uwarsa ta haife shi. Sannan ya kamu a rashin lafiya, za mu je asibiti mu duba shi, aka ce kaddara ta riga fata, Allah ya karɓi rayuwar shi. Gata ne wannan ko ba gata ne ba? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sai da ya je towa ta wa'azi, ya zagaye jihohi yana isar da saƙon Allah. Akan hanyar dawowa gida daga wannan da'awa, Allah ya haɗa shi da rashin lafiya. Yana zuwa gida aka wuce da shi asibiti, Allah ya karɓi rayuwar shi.
Allahu akbar.
Gata da wannan ko ba gata ba ne?
Babba.
Ana ma mahaddacin Qur'ani mai girma Sadi Sahabiru Gaigi, ana ramman da yake jamin baki a tafsiri a Sokoto.
Allahu akbar.
Bai taɓa aikin hajji a rayuwarsa ba sai shekarar da zai mutu. Da shi muka je aikin hajji, kuma ya makale aka rasa, bai samu bukin na jirgi da zai dawo da shi ba, sai da ya kwana 40 a ɗakin Ka'aba. Bayan ya dawo ranar Juma'a, shi ya limancin sallar asuba, ya limancin sallar Juma'a, ya limancin magariba da isha. Washe gari da safe ya limancin sallar asuba, ya karanta Suratul Ahzab a sallar asuba. Daga nan ya taso zai zo ya same mu a Huntuwa, muna da wa'azi. Direban da ya ɗauko shi yana zaune a gidan mota ya ce wannan matashi ya ban mamaki, tun da ya shigo motar Alƙur'ani mai girma yake karantawa, har motar ta yi accident ya cika yana karatun Ƙur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Gata ne ko ba gata ba ne?
Babbar gata ma.
Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria.
Allahu akbar.
Ran da zai mutu sai da ya darasin Sahihu Muslim a ranar, ya kuma yi darasin Sahihul Bukhari tsakanin magariba da isha. Ranar za a fara Kitabul Hajj, ya karanta muqaddima doguwa da Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari a wannan babin. Bayan ya gama ya ce to karatu ga dangadan sai gobe Allah ya kai mu.
Allahu akbar.
Ya shigo mota daga wurin zai dawo gida, 'yan ta'adda suka hatta da shi a hanya, aka buɗe masa wuta da bindiga, kuma Allah ya azurta shi da shahada tare da matarsa da ɗan shi. Ran da zai mutu sai da Allah ya hada masa karantar da Bukhari da Muslim a ranar. Yayi Bukhari yayi Muslim kamin Allah ya karɓi rayuwar shi.
Wannan gata ne daga Allah ko ba gata ne daga Allah ba?
Gata ne babba.
Wannan gata ne daga Allah. Irin wannan gatan shine gatan da Allah yake malaman sunna. Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Allahu akbar.
Ya zo mun yi wa'azi da shi a Rano, mun buɗe masallacin Juma'a. Mun yi taro na ƙungiya ta ƙasa. Akwai program da aka gayyaci shugaba a Sokoto. Shugaba ce ka je ka wakilce ni. Ya wuce Sokoto ya je wakilci shugaba, aka gabatar da wannan darasi. Bayan an gama ya wuce gida, sai da ya darasi tsakanin magariba da isha. Kuma la ilaha illallah ya karanta a ranar.
Allahu
Dan darasinsa a ranar shine afdalul dhikr. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akan wannan yayin darasi tsakanin magariba da isha. Bayan ya dawo gida daga darasin, Allah ya dora masa rashin lafiya. Washe gari ana ƙoƙarin a ɗauko shi a kawo shi Sokoto asibiti. Har an sa shi a mota, ya ce a dakata. Aka ce mene ne? Ya ce a dakata. Lokacin za a bar gida a tafi asibiti. Daga sanda ya ce a dakata zuwa Allah ya zara rayuwarsa ba a minti 5 ba.
Allahu akbar.
Kusa abin da zai ba ku sha'awa, ‘yan agajin da suke riƙe da shi suke cewa wallahi da kunnen mu muna jin malam yana maimaita kalmar shahada.
Allahu akbar.
Da kunnen mu muna jin wannan. Suke cewa ba su taɓa ganin wata zufa kamar zufar da suka gani tana tsiyaya daga goshin Malam Abubakar Giro ba sanda Allah zai karɓi rayuwar shi. Yace wata zufa ta keto masa a goshi tana gangarowa kan fuskar sa da gemunsa tana jikin rigarsa. Na ce ku taya shi murna, alama ce ta husnul khatima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al mu'minu yamutu bi arqil jabin. Mu'mini idan zai mutu yakan mutu ne goshinsa yana zuba. Gata ne ko ba gata ba ne? Gata ne. Sheikh Idris Dutsen Tanshi.
Allahu akbar.
Ɗalibansa da suke tare da shi a asibiti suna jinyarsa suka ce kamin Allah ya karɓi rayuwar malam, wallahi da kunnansu suna ji yana yin kalmar shahada.
Allahu akbar.
Kuma duka malaman da na lissafa, kowanne taron jana'izarsa kaɗai ya isa ya gwada maka cewa in Allah ya yarda wannan Allah ya karɓe shi.
Insha Allah.
Wannan gata ne da Allah yake wa maluman sunna. Allah mun gode maka. Ko maluman sunna ba sa kurakurai ba ne. Za ka ga ko suna kurakurai dab da mutuwarsu, sai ga Allah ya ba su ikon gyara da dama daga cikin kurakuransu. Wannan duka yana daga abin da Allah maɗaukin sarki yake yi wa du'a da sunna. Shi yasa wannan sunnar ta zama ita ce babbar alaƙa da ke tsakaninmu da kowa. Muna gina alaƙa ne akan Islam. Yanwantaka ta addinin musulunci. Ukhuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukhuwatu dini aqwa min uran nasabi. Ukhuwatu dini fawqa al-mali wa zahabi. Yan uwantaka ta addini ita ce kadai musulmi za su riƙe su cimma burinsu. Yan uwantaka ta addini ta fi ƙarfi fiye da yan uwantaka ta jini. Yan uwantaka ta addini kai ƙarfinta ya fi ƙarfin kuɗi, ya fi ƙarfin zinare. Babu wata alaƙa da yake da ƙarfi kamar dangantaka ta addinin musulunci.
Na'am.
Saboda me? Saboda daga Qur'ani mai girma muka gano ta da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Ana rama masu imani wai yaya suke?
Na'am.
Qur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Yawa.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Na'am.
أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله.
Innamal mu'minuna ikhwatun. Je ka hujurati.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Yawa.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Wayannan ayoyi guda biyu sun faɗa mana ya masu imani suke. Ana rama.
Na'am.
Ƙaro musu tauku. Innal ladzina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Ku saurara ya ku mutanen Ashama, ku gane kuna cikin mu'mine ko ba ku cikin mu'mine.
Allahu akbar.
Allah ya faɗa mana qualification na mu'mine. Idan ka yi possessing wannan qualification, you are among them. Idan baka mallaki wannan qualification din ba, count yourself out.
Na'am.
Aya ta farko Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat. Mu'minai maza da mu'minai mata ba'dhum awliya'u ba'd. Sashin su masu jibintar lamarin sashi ne. Sashin su masoyan sashi ne. Sashin su masu taimakon sashi ne. Ya ku musulman Ashama, haka muke? Muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu, muna taimakon junanmu, muna damuwa da lamarin junanmu. Ko tsakanin wannan da wannan sai rikici, tsakanin wannan da wannan sai kallon hadarin kaza, tsakanin wannan da wannan sai kirbibi, gutsuri tsoma, tsuguni tashi, sai kitififi. Idan dai masu imani ne, Allah ya ce za ka gansu sashin suna son sashi, sashin suna ƙaunar sashi, sashin suna taimakon sashi, sashin suna damuwa da lamuran sashi. Wa'annan su ne ma'anonin da aka fassara ba'dhum awliya ba'd. Mata kuskure ne? A suna yin kuskure. Sai dai ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni da abu mai kyau, suna hani da mummuna. In na yi abin da ba daidai ba sai a zo a sami abin nasiha. In alaran mai abin da ba daidai ba sai a ji a masa me? Nasiha. In liman ya abin da ba daidai ba sai a masa me? Nasiha. In ladan ya abin da ba daidai ba sai a masa me? Nasiha. Mu yanzu sai ka yi kuskure, duk abuwar Ashama a rasa zai zo ya maka nasiha, amma labarin zai zagaye garin Ashama, ya tsallaka Akara, ya ma fita Akara ya shiga Kumasi, ya tsallaka Kumasi ya wuce a Tibobo, ya tsallaka a Tibobo ya shiga Burakahako, can ya tsallaka Takima ya fada Tamale, duk an samu labari, amma kai a nan ba a samu wanda ya maka nasiha ba. Da wannan da wannan sun zauna, eh to ni ma haka na gani, to ai yawa ta kusa ta tsaya, to yanzu ba akwai wani Ustaz da ya sauro kuwa, ai kana zuwa kuma sai kowa ya shiru. Assalamu alaikum, lafiya lafiya lafiya, to ya kuke lafiya, to ya lafiya, yana wucewa, dan Allah kalle shi. Shi ya kamata a kalla ko ku ya kamata a kalla? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yansahu wa yastur wal munafiqu yahtiku wa yu'ayyir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mu'mini in kai kuskure zai lallabo ya same kai maka nasiha, kuma duk duniya ba wanda zai gaya wa. Zai maka nasiha kuma duk duniya ba wanda zai ci. Wal munafiqu, amma shi munafiki idan kai kuskure Allah Allah yake dama kai, ba zai maka nasiha ba, shi ya hatiku zai yaga rigar mutunci ne, wani ayyir duk inda yaje zauna ya aibanta ka. Alhaji bai zo ya maka bai ba, bai zo ya maka nasiha ba. Duk wanda kaga in an yi kuskure ba zai je nasiha ba, sai dai ya ɗauki labarin ya tabarbarawa, yana yaɗawa, yana ɓata mutumin kirki. Kada ka tambayi kowa, munafiki ne original, not photosarcopy.
Allahu akbar.
Shine ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bayan wannan fa wa yuqimuna as-sala, za su haɗu su cika masallaci suna sallah. Illa mai kai Fatiha ka je ma sun ce amin kamar masallaci zai tsage. Wannan yana ƙara soyayya ko bai ƙara soyayya? Yana ƙara soyayya. Kuma daga nan za mu san junanmu, in wani ya shiga matsala mu gane. A Alhaji Ɗanladi kullum yana sahu gaba, yau kwana 3 ba mu gaishe ba sallah asuba, ba shiru za a yi ba. Sai liman ya ce a'a ladan ka lura da wani abu ko yau kwana 3 ba ga Alhaji Ɗanladi. Ladan ya ce wallahi ni ma abin ya dame ni.
Wake da labarinsa? Sai wani ce ai bai da lafiya ne. Bai da lafiya ya to mu je mu dubo shi. A to ai za mu je mu dubo shi, bai kamata mu tafi haka ba. A dan nemi taimako, a dan haɗa Ghana CD ko 2000 a tafi masa da shi.
Na'am.
Aka je aka duba shi, aka ce ga tallafi daga kwamitin masallaci. Da Allah soyayya ta karu ko bata karu ba?
Sosai.
Soyayya ta karu. Hatta mala'iku da suke zuwa masallaci, musulmin da ke ƙoƙarin zuwa masallaci sai suka ga bai zo ba, bai da lafiya, mala'iku ma suna yi mashi addu'a. In ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan wannan fa, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, domin zakka tana kore gaba tsakanin masu kuɗi da waɗanda ba sa da shi. Malamai suka ce zakka ta ma fi haɗa zumunci wani lokaci fiye da sallah. Kun gane karatu? A to za ka faɗin tambaye ka anan a shama. Baka da ƙwandala, baka ajiye ba, baka ba wani ajiya ba. Kana zaune a gidan haya, kuɗin hayanka ya ƙare. Kuna wasan buya da mai gidan. Ɗakin yana yoyo da damunan nan. Kwana kake yi sai an sa bokiti an tare. Baka da yadda za ka iya gyarawa. Irka ta isa aure, an kawo kayan auren da sadaki yau wata 6, ka rasa yadda za ka kaɗan yi mata kayan auren da za ka kai ta. ‘Ya'yanka guda uku an koro su daga makaranta baka biya ba. Matarka ɗaya tana asibiti ba lafiya, tana naƙuda. In ta haihu baka san yadda za a kwashe ba. Ba masara, ba shinkafa, ba magi, ba tattasai, ba albasa, ba attaruhu, ba, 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 ba. Duniya ta maka ɗaurin tontom, ta kulle ka ta sama, ta kulle ka ta ƙasa. To yanzu ka zo masallaci an yi sallah asuba. Ka koma gida, ka zauna, ka yi shiru, kana karanta wasiƙar jaki. Uwar gida na lafiya, sai ina lafiya mana, baki san halin da muke ciki ba. Sai ka ji ana sallama a ƙofar gida. Kana fita da gudu sai ka samu ashe alhajin nan ne na anguwarku.
Na'am.
Ya zo da katuwar motarsa. Bayan kun gaisa, alhaji lafiya? Ya ce lafiya kalau, zakka na kawo maka. Sai ya buɗe motar. Akwai wata katuwar jaka da a Najeriya muke ce mata Ghana must stay. Ko ba haka ake faɗa ba? Ya ake cewa Ghana must go. CD ne a kwance a ciki. Ya ɗauka miƙa maka. Alhaji wannan duka kai haƙƙin ku ne na talakawa, sai ka tsaya godiya ba, tafi abinka. Ka danna da gudu ka je ka tura ƙarƙashin gado. Ka sake fitowa ka leƙa ka ƙara tabbatar da abun da gaske ne. Sai ka ga wani ɗan iska a unguwarku ya zo ya ci kwalar alhajin nan, ya shaƙe masa wuya, ya haɗa shi da mota, yana ɗura masa a sha. Da Allah in ka zo rabawa za ka yi ko ta Alhaji za ka yi? Ai kana zuwa in ka dunkula hannu one blow saboda ranar ba shago ba ko Mike Tyson ba zai kai ka iya dambe ba. Saboda me? Alhaji ya baka zakka ko?
Eh.
Kaddara kwana yana sallah masallaci amma bai baka ko kobo ba. Sai ka zo ka samu an ci kwalarsa, za ka shiga masa? In kai ƙoƙari ka raba. In ka ga dama ma ka sai in jifa da tsallake kanka kan kowa ma ta fada ka wuce abu da. Kenan abin da wannan yake nuna wa shine zakka tana ƙara me? Soyayya tsakanin ƴan uwa musulmi. Sai Allah ya ce wa yuti'una Allah wa rasulahu. A dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe suna yi wa Allah da manzansa biyayya. Suna yi wa Allah da manzansa biyayya.
Allah da
Wannan shine sirri na kafa ƙungiyar addini, yadda za ku haɗu ku dunkulu a cure a mulmule ku yi wa addini biyayya. Yanzu da ba jam'iyyatun nan da ba zai shirya wannan wa'azi?
Gaskiya.
Eh? Wa zai shirya? Kai kadai za ka shirya? Shi yasa ƙungiya ta da'awa mai kira zuwa ga alkhairi, mai umarni da abin da Allah yake so, da hani da abin da Allah baya so, Wajibi ne dole a same ta a cikin al'umma ana so addini tsaya da kafafun shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce masu wannan siffar ula'ika sayarhamuhumullah. Waɗannan da sannu Allah zai ji kansu. Inna Allah azizun hakim. Lalle Allah mabuwayi ne ko mai hikima ne. Allahumma ghafir lana warhamna.
Amin.
Aya ta biyu da Allah ya karanta mana, Allah ya ce innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, kun sani masu imani yadda zaka ka gane su, babbar siffar su shine ikwatun, yan uwan juna ne. Duk wanda gansu ba yan uwan juna ba to ba masu imani ba ne. Domin inna ma da lil hasb, innamal mu'minuna ikhwatun, lalle masu imani menene?
Yan uwan juna.
Yan uwan juna ne. Saboda haka fa aslihu Baina akhawaykum.
baina akhawaykum.
Allah ya ce ku rinka sulhunta tsakanin ƴan uwanku. Idan wannan da wannan an yi bata to ku sulhunta. Wannan da wannan an yi rigima ku daidaita tsakaninku. Kar ku zama kanwa uwar gami sai ƙara rubuta wuta. Na yi labarin ku yi rikici da Allah ne sai ƙwarai da gaske, billahi da zire da kai ni ya isa ida sanda zan taka waya sabar falle shi da malika gobe da sake shiga harkar gaba. Yanzu nan aka baka kwangila ka nemo dan wuta ka kawo, wannan bai kamata a biya ka ba. A aya ta gaba sai Allah ya ce mana innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai to Allah zai sanya soyayya da ƙauna a tsakaninku. In ka ga tsakaninku gaba, kiyayya, faɗa, to imani ne bai zauna ba. In kuka yi imani kuka yi aiki da ƙwarai, Allah da kansa zai haɗa zukatanku ya kawo soyayya tsakaninku, in ji Allah madaukakin sarki. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Mu je gaba.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
To tsallaka zuwa amfani wanda zai ayyadaka bi nasarihi.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Sai aka yi kaka.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
To amma ya aka yi?
ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
To tsallaka can gaba, wallazina kafaru ba'dhum.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Aya ta farko Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya gaba ɗayan ku, inji Allah, wala tafarraqu, kar ku rarraba.
Na'am.
Sai Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah madaukin sarki ya muku. Iz kuntum a'da'an, da zamanin jahiliya ko abokan juna ne. Tsakanin kabilar Ausu da kabilar Khazraj gaba ce a zamanin jahiliya, abokan gaban juna ne.
Na'am.
A zamanin jahiliya kuntum a'da'an, kun zama abokan gaban juna.
Na'am.
Maƙiyan juna, wannan na jin haushin wannan, wannan na jin haushin wannan. Akan kare sai a shekara 40 ana yaki.
Inna lillahi.
Wai menene? Wai asali wane ne ya kashe wane ne kare? Shi kuma ya kashe wanda ya kashe kara. Ƴan uwan wanda aka kashe suka zo suka kashe shi, shi ma. Shi kuma danginsa suka tashi ɗaukar fansa. Daga nan sai a yi ta wasiyar gaba, duk wanda zai mutu ya ce to ko na mutu gaban nan tana nan. A ta yi har yau mutanadi.
Ka saya da kyau. Samu tishu.
A ta yi har yau mutanadi. Da Islam ya zo, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatan.
Waɗanda masu gaba da juna sai ga yau sun waye gari masoyan juna. Fa asbahtum, kuka waye gari, bi ni'matihi, da ni'imar Allah, ikhwana, kun zama ƴan uwan juna, inji Allah. Ba za ka gane wannan ba lokacin da wato Islam ya shiga Andalus. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Wani dattijo yana aiki a gonarsa, sai ga wani samari ya shigo gonar da gudu. Ya zo ya ce, "Baba, ka taimake ni, wasu na nema na za su kashe ni." "Za a kashe ka?" Ya ce, zo. Akwai ɗan wani bukka, ɗan ɗaki da cikin gidan gona, sai ya ɓoye shi a ɗaki. Bai daɗe da ɓoye shi ba, sai ga mutane suna ta haurowa katanga. Kamar haka an cika gonar. "Baba, akwai wani yaro kaza kaza, ka gan shi?" Ya ce, "Kwarai na gan shi, ya yi ta nan." Shi yana nuna musu ya yi ta nan. Su sun ɗauka ya ta nan ya tsallaka, ba sai ya yi ta nan yana cikin bukka. Lafiya? Suka ce ai ɓarna yi. Sai ga wani samari an ɗauko gawarsa a cikin makara an shigo da shi gonar. Dattijo na duba sai ga ɗansa kenan ƙwara ɗaya tallin da ya haifa a duniya.
Inna lillahi.
Aka ce wannan samarin shi ya kashe wannan yaron. Wanda ya kashe ɗanka,
Gaskiya.
an biyo shi za a kashe shi. Kuma Allah ya taimake ka gashi a cikin in kai ne za ka yi? Ai ko baka yi magana ba za ka ishara.
Ƙwarai da gaske.
Kun san wani abu? Dattijo ne ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh." Allah shi ya ban yaron kuma shi ya karɓa. Aka ɗauko yaro, aka yi wa yaro wanka, dattijon shi ya wuce gaba aka yi wa yaron sallar jana'iza. Wanda ya kashe yaron ya bashi mafaka a cikin ɗaki. Sai da duk mutane suka watse da daddare, sai ya zo da doki da kayan abinci. Ya kira yaron ya ce, "Ai wanda ka kashe ɗana ne." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi baba, ba da gangan na kashe shi ba. Kuskure aka samu." Ya ce, "Karka damu, na gafarta maka, na yafe maka."
Na'am.
Ya ce, "Ga doki, ga abinci, maza ka hau. Ko na ƙyale ka, jama'ar gari ba za su barka ba, in san ka za su kashe ka. Maza ka gudu kamin gari ya waye ka tsallaka boda." Wanda da an kashe masa kare za shekara 40 ana yaƙi, yau an kashe masa ɗa saboda Islam ya yi haƙuri ya yafi. Ɗazu ake ba mu labarin sanda aka tafi gazwatu Mu'ta. Sanda aka je yaƙin Yarmouk, akwai wani abu da ya faru. Wani ya tafi neman ɗan uwansa a wajen yaƙi. To ko a daji mutum ya bata, yanzu ka tafi ka nemi ruwa ka tafi da shi. Saboda haka sai yana tare da ruwa. Yana zuwa kuma sai ya samu ɗan uwansa na a kwance. Ƙishin ruwa, wuri ne daga yashi sai yashi. Sai rana, ba inda za a samu ruwa. Ƙishin ruwa ya kada wannan ɗan uwan nasa. Bakinsa ya bushe, ya tsatsage, bai iya haɗa yawu, yana nema ya mutu. Da ya zo sai da ya shafa masa ruwa a fuska, sannan idanunsa suka ɗan buɗe. Sannan yake ganin image, alamar mutum a kansa. Iya wanda ɗan uwan nasa ya faɗa, ya ce, "Ni ne ɗan uwanka, na zo in tafi da kai." Abin da ya faɗa ya ce, "Ruwa, ruwa." Sai ce, "Ai na zo da ruwa." Ya shafa masa ruwa a baki. Ya ce, "To buɗe bakinka." A lokacin ya iya buɗe baki. Zai zuba masa ruwan, sai wani musulmi a gefe shi ma ƙishi ruwa ya kada shi. Shi ma sai ya ce, "Ruwa, ruwa." Wannan musulmin sai ya rufe bakinsa. Sai ya ishara a je a kai wancan ya sha, shi ba zai iya shan ruwa ya rayu ba, alhali ga ɗan uwansa musulmi na jin ƙishin ruwa.
Allahu akbar.
Ya wuce wajen wancan, ya ce, "Buɗe bakinka in baka ruwa ka sha." Ya buɗe baki zai zuba masa, sai wani musulmi a can tsallake ya ce, "Ruwa." Shi ma wannan sai rufe bakin sai ya nuni da hannu cewa a kai wancan ya sha, shi ba zai sha ba.
Ya ce, "Ah, ka hana in ba ɗan uwana kuma ka ce ba za ka sha ba?" Ya tsaya da girgiza shi, ka sha, ka sha, shi kuma ya rufe baki. Dan lokacin da ya mata, kamin ya isa kan wancan na uku, na uku ya mutu. Ya dawo na tsakiyar ya samu shi ma ya cika.
Allahu akbar.
Ya wuce da sauri wajen ɗan uwansa ya samu shi ma ya cika. Su duka uku kowa ya yi shahada, ba zai iya shan ruwa ɗan uwansa musulmi na jin kishirwa ba. Wace irin al'umma ce wannan? Mu abin da aka ce mana, in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta,
Sama naka ruwa.
Ka kai taimako? Me za ka yi? Ka ƙara ɗaukar mataki kada abin ya iso inda kake, shi ne ka shafa wa naka ruwa. Wannan ita ce ƙa'ida. Shi yasa Allah ce fa'allafa baina qulubikum, ya hada tsakanin zukatan, ba ya hada kanku ba. Wanda yanzu ana hada kai kan tsiya, amma yanzu ana maganar me? Zuciya ta hadu, zuciya ta da zuciyarka ta hadu ake magana akan ta. A aya da Allah ya karanta mana a suratul Anfal, sai Allah madaukin sarki ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinka fa shine wanda ya ƙarfafa ka da wata nasara daga wajensa, wa bil mu'minina, kuma ya ƙarfafa ka da mu'minai masu imani suka kewaye ka, ya kawo maka su Abubakar, ya kawo su Umar, ya kawo su Usman, ya kawo su Aliyu, ya kawo su Abdurrahman bin Auf, ya kawo su Talha ibn Ubaidillah, ya kawo su Sa'ad ibn Ubada, su Sa'ad ibn Mu'az, ya kawo su Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul, ya kawo, ya kawo, ya kewaye ka da dakaru masu imani. In kuɗi ake so, wannan zai kawo. In ƙarfi ake so, za a yi gwagwarmaya, wannan jarumi ne zai ɗauki kuɗi a je a kara. Duk abin da ake so, in shawara ake so, wannan mai hikima ne zai kawo shawararsa. Da haka aka harhaɗa aka gina addini.
Na'am.
Bayan wannan fa, wa'allafa.
وألف بين قلوبهم.
Na gaya muku a musulunci zukata ake so su haɗu, ba haɗin kai ko haɗa baki ba. Allah ya haɗa zukatanku, in ji Allah, ya haɗa zukatan sahabbanka suka zama masu son juna, masu ƙaunar juna. Now,
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Da a ce ka ciyar da dukkan abin da ke kan bayan ƙasa, to da baka iya haɗa zukatansu ba. Sahabi ne fa yana gida, an dawo daga yaƙi ana tsananin jin yunwa, sai ga abinci an kawo masa, farfesun kan tinkiya da ƙafafu sun sha romo. Aka buɗe yana ƙanshi, yunwa kamar za ta kashe shi da iyalansa. Mata aka tafi da gudu aka ɗauko kwanuka za a raba. Ya ce me za ku yi? Suka ce a arba mana. Kowa gidan da yunwa yake ji. Ya ce a makwabcin mu wani ai shi kun san halin da suke ciki, sai mu ci abinci mu koshi mu ba su da yunwa. Kowa ya haƙura ya kurkura bakin shi, in ma ya wuya taru. A ɗau wannan kula ta nama a kaina.
Makwabta.
Makwabci an kawo, iyalai na murna za a raba. Ya ce kai kai kai, makwabci mu fa. Kun san wani abu mamaki? Wannan langa ta abinci ta farfesu sai da ta zagaye gidaje guda takwas, ta sake kawowa, ta dawo gidan da aka fara kawowa. Gidaje guda takwas nan kowa ba zai iya ci ba saboda kar makwabcinsa ya kwana da yunwa. Tirka shi. Da Allah ka jarraba. Je ka shirya farfesu ka cika wata katuwar langa. In ka tashi aikawa ƙurai maleji gaba ɗaya na imani, aika gidan liman. Ka koma gefe ka tsaya. Ka ga langar za ta fito ta shiga gidan ladan. Shiru kamar mashirki ya ci shiru a sha ruwa. Wannan shine abin da suka gagari duniya da shi. Shi ne mai son juna da ƙaunar juna, alaƙarsu suna yin ta ne saboda Allah. Sun ƙaunaci juna ala ghairi arhamin bainahum, ba tare da akwai wata dangantaka ta jini tsakaninsu ba. Shi yasa Abbas sanda suke tare da Sayyidina Umar, ya san Sayyidina Umar yana da zafi sosai, har ya kai ga Abbas yake ganin kaman Sayyidina Umar kan baya so ya bar shi ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin bai musulunta ba.
Na'am.
Kun san me Sayyidina Umar ya ga mashi? Yace ina rantse maka da Allah, la an tuslim ahabbu ilayya min an yuslima al-Khattab. Ka musulunta zan fi murna fiye da ubana Khattab ya musulunta, saboda na san babu wanda zai musulunta annabi ya murna kamar musulunta ka, dan kai babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda aka yi yaƙin Badar, aka kama fursunonin yaƙi, sanadidu Quraysh, duk aka taro su a zo da su. Aka ce to ya za a yi da su? Shine yaƙi na farko. An kuma samu ganima karo na farko, an kama fursunonin yaƙi karo na farko, ya za a yi da su? Manzo Allah sai kira shawara. Don Allah ya ce masa duk abin da zai yi shawara da sahabbansa. Sai na Abubakar bai shawarar ka? Ya ce alhamdulillah, Allah ya kawo mana dama ya Rasulullah. Mutanen nan da aka kamo dai garin mu ɗaya, ƴan uwanmu ne na jini, dangin mu ne, ba wasu ba ne. Ni ina ga bai kamata a kashe su ba. Mu ba su dama su fanshi kawunan su, kowa a lafta masa haraji da zai biya. Kuɗaɗen da za mu tara, gwamnatin musulunci sabuwar gwamnati ce tana da buƙatar kuɗi, mun ƙarfafa ta ta fuskar tattalin arziki. Wanda bai da kuɗin da zai fanshi kansa, in ya yi rubutu da karatu, kowa mu bashi kamar yara 10 ce ya koya masu rubutu da karatu. An ƙara yaɗa literacy a cikin al'ummar musulmai. Ya ce wannan shine shawara ta. Manzo Allah ya masa addu'a, ya masa fatan alkhairi. Ya ce to kai fa Umar, mai shawarar ka? Ya ce ni shawara ta ta saba da tashi. Aka ce to faɗi shawarar ka. Ya ce ya Rasulullah, Abubakar yana magana wannan ƴan uwanmu ne, to mu ba mu da ɗan uwa sai wanda ya ce la ilaha illallah. Su suka koro ka daga Makka, suka yaƙe ka, suka zalunce ka. Ya Rasulullah, ba magana a karɓi kuɗi ba ne, duk a fille kawunansu. Amma idan aka zo fillewa, ni a duba cikin su wane ne ɗan uwana na jini, sai a bani shi, sai in fille kan shi. Abubakar a ga wane ne ɗan uwansa na jini, Abdurrahman bin Auf waye ɗan uwansa na jini, wane kowa a bashi ɗan uwansa na jini ya filla kanshi. Yace domin duniya ta gane cewa babu da wata alaka kamar alaka nan ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ku ji irin soyayya da ƙauna da ke tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A waccan ayar sai Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su suna son juna, suna taimakon juna duk inda suke. Allah ya ce illa taf'aluhu, ko ba musulmi in ba ku zama kuna son juna kuna taimakon juna ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta auku a cikin ƙasa, inji Allah madaukin sarki, wa fasadun kabir, da banna babba.
Na'am.
Da musulmai suka ce babu ruwansu da junansu, fitina na aukuwa ko ba ta aukuwa?
Ana kuwa.
Banna na aukuwa ko ba ta aukuwa? Dole ne mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu. Wai me yake damun ka? Duk duniyar da ka rasa wanda zaka gaba da shi sai mai cewa la ilaha illallah. To bari in tambaye ku, wa ke son shiga aljanna a cikin ku? A nan duba kusa da kai, wataƙila ba za a rasa mai dan son zuwa wuta ba. Ni dai aljanna nake so Allah ya bani.
Na'am.
Allah rama kai ba.
Na'am.
Duk wanda tsakaninsa da aljanna yana son ya je aljanna, tsakaninsa da Allah yana son aljanna, ya ce Allahu akbar. To bari ku ji aljanna ruwa ruwa gasassa gasassa. Abdullahi ibn Amr
Na'am.
as-sahabiyul jalil ya ce wata rana muna cikin zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce sai ya dali wa alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai shigo cikin masallacin nan, dan aljanna zai shigo. Yanzu muna zaune a wurin nan aka ce dan aljanna zai shigo, ko muna cikin masallaci aka ce dan aljanna zai zo, duk ina za mu kalla?
Na'am.
Da aka tsara ƙofa ido, wani ya ɗauka Abubakar ne zai shigo, wani ya ɗauka Umar, wani Usman, kowa na hanguwa. Sai ga wani mutum ya shigo, faqirun min fuqara'il Madina. Talaka da ba kowa ba cikin talakawan Madina. To amma da ya ce na aljanna ne, kai sai ka ce ba na aljanna ba ne? Dole aka bata haka. Wata rana da zai sake cewa sai ya tsali wa alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai shigo. Aka kura wa ƙofa ido, sai ga mutumin nan nan shine ya shigo. Aka dan ƙara dadewa, ya sake cewa wata rana sai ya tsali wa alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai shigo. Aka kura wa ƙofa ido, sai aka samu shi din ne dai. Abdullahi ibn Amr ya ce wallahi zama bai gane ba. Sai na bi mutumin nan gidansa na ga me yake wa Allah har annabi zai masa albishir da aka sau. Ya je samu mutum ya ce na samu matsala da iyalai na, na yi bakanci ba zan koma gida ba sai bayan kwana 3. Ina so ka bani wurin zama sauƙi a gidanka kwana 3. Ya ce kwana 3 kawai zaka yi? Ya ce ba matsala zo. Kuma sai aka yi saki a bai da ɗakin baƙi daban, ɗaki ne za su kwana da mutumin. Abdullahi bin Amr ya ce bai yi bacci ba ranar. Ya ga mutumin nan nafila rakawa da yake. Ya ce billahi lazi mutumin nan da ya zo bayan da ya shafa da wata ya kwanta rinka sheka bacci, bai tashi ba sai da asuba. Da ya tashi da asuba aka yi raka'atul fajr, aka tafi masallaci. Ya ce a'a, to wataƙila azumi zai yi. Suna dawa aka kawo dumame, ya ce bismillah. Sai da ya kwana 3 a gidansa bai taba kwana yana ganin mutumin ya kwana yana sallah ko ya yi yana azumi ba. Allah bin Amr ya ce mai gida ce eh, ya ce to yanzu dole sai mun yi dalla dalla da kai. Ya ce dalla dalla kamar ya? Ya ce ai ba wata rigima tsakanin da iyalai na, na maka tauriya ne. Abin da ya kawo da gidanka shine sau uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo kuma sai ka shigo. Da wanda ya sa ce bari in biyo ka in ga wace irin ibada kake yi wa Allah. To sai daga na ma fi ka ƙoƙari. Don Allah ba ni satar amsa, menene sirrin? Duk ya ce annabi ya ce na aljanna ne har sau uku, ya ce Allahu akbar, ban ɗauka na kai wannan a wajen Allah ba. Ya ce a jawanan tunda da ka riga ka kai, ga min dai me kake yi. Ya ce to ka ganin nan dai wallahi ni sallar daren nan ban da ƙoƙari, azumin nafila na ni ban iya zama da yunwa ba. Ya ce to amma akwai wani abu da nake tsammani shine yasa Allah ya ba da wannan matsayi. Ya ce ka gani nan ban taɓa kwantawa zan yi bacci da haushin musulmi guda ɗaya a cikin zuciyata ba. Sannan musulmi bai taɓa samun alheri na ji haushi na masa hasara ba. Ku ji sifawa?
Biyu.
Bai taɓa kwana da haushin musulmi ba. Musulmi bai taɓa samun alheri ya ji haushi ba ya masa hasara. Da na ya tambaye ku, ƙaramin aiki ne wannan ko babba? Babban aiki ne. Yanzu taron mu nan gurin sai aka kawo mota mai ɗaukar mutum huɗu. Aka ce mutum huɗu kadai za ta ɗauka kuma aljanna za ta kai su. Amma sai wanda bai taɓa kwana yana jin haushin musulmi ba, kuma musulmi bai taɓa samun alheri ya ji haushi ya masa hasada ba, shi kadai ne zai shiga mota. Motar nan kujera huɗu ne kawai a cikinta, banda ta direba. Da ga motar nan za ta shiga? Wanda ce empty za ta koma. In Allah ya da ba za ta koma empty ba. In Allah ya da a cikin musu ya samu masu dama dama. Amma dai masu dama dama suna da yawa ko yan kaɗan ne? Yan kaɗan ne. Yau in ka samu arziki wa zai fara jin haushinka? Musulmi. In ka sabuwar mota wane ne zai mata da ya ji haushi? Musulmi. In ka ɗinka sabuwar riga wane ne kamar zai cije ka a masallaci? Musulmi. In ka samu promotion wa zai ji haushi? Musulmi. An ce an baka kwangila wa yau zai ɓaci? Musulmi. Idan liman ya sabuwar jeep wa zai fara jin haushi? Ladan da deputy liman. Idan to ina za mu je da wannan rayuwar? Ina za mu je da ita? Kai! Oh, ana rama bai nan? To ana rama bai nan, zan dakata a nan. Da zan ce ana rama ya karanta muku aya da take nuna muku mala'iku da ke sama kusa da al'arshin Ubangiji, saboda la ilaha illallah da take tsakaninku da su, daga can sama suke roƙa muku Allah ya gafarta muku. Mala'ika yana sama kusa da al'arshin Ubangiji. Kai da kake cin tuwo ka sha fura kai kashi kai fitsari, Amma mala'ikan ya yi dedicating kansa yana maka addu'a saboda la ilaha illallah da ta haɗa ku. Kai kuma kana gaba da rigima da mai la ilaha illallah. Yana kan sunna, kana kan sunna. Bai koyi da kowa sai annabi, ba koyi da kowa sai annabi. Amma kuma masallaci ɗaya kuke sallah, alƙibla ɗaya, amma ku kafa aka hada nan. Allah ka ji tausayin mu ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Khulasan karatun malam, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ka sa. Abinda muke wada a bakinmu ya kasance yana cikin zukatanmu. Allah ka raba mu da hasada. Allah ka raba mu da ciyayya. Malam, mun gode, Allah ya sa cikin mizani. Bayan Allah, mun kai ƙarshen wa'azinmu, za mu kira shugaban tahiya ya zo ya tsaya nan.